Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. A labarin abun ban dariya, abun ban al'ajabi, wani sa'in kuwa har ma abun ban mamaki. Yau wannan tasha tana ɗauke da labari ne a dangane da wannan shahararriyar jarumar wacce ta shahara a ɓangaren TikTok, wato Murja Ibrahim TikTok, yayin da bayan ta yi magana da kuma zage-zage a dangane da abin da yake faruwa a wannan ƙasa ta Najeriya dangane da rashin tsaro da kuma wahalar da talakawa suke ciki, yayin da ita ma ake ta mayar mata da martani. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku yi ƙoƙarin danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labarai waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka idan ba ku manta ba, a baya mun nuna muku yanayin yadda Murja Ibrahim ta zo tana zage-zage wa shugabanni duba da yanayin abin da ya faru da waɗannan waɗanda aka kama ake ta cutar da su a daji, ake azabtar da rayuwarsu, ake gana masu azaba, ake cewa su nuna gwamnati duba da yanayin gwamnatin ƙasarsu ta kasa kataɓis, ta kasa yin wani abu, wato ta kasa aikata komai duba da yanayin kama sun da aka yi, ta kasa kai kuɗi na fansa ta karɓe su. Shine suka yi bidiyo suna dukan waɗannan mutane. Duba da yanayin wannan bidiyo, Murja ita kuma ta tausaya don ganin cewa bai kamata, bai dace a ce mutanen ƙasar Najeriya ake azabtarwa haka ba, kuma mutanen yankin arewacin Najeriya, yayin da sun kasance musulmi ne kuma mutane ne da babu ruwansu, ba masu neman husumiya ba, amma ya kai ya kawo yanzu babu mutanen da ake azabtarwa sama da su, mutanen da suka yi imani da Allah da Annabi, kuma su kansu shugabannin nan su ma sun san da wannan, amma suka bari ake azabtar da mutanen da basu ji ba su gani ba. Duba da yanayin wannan ne Murja Ibrahim ta zo tana ta maganganu da dama. Babu shakka Murja Ibrahim ta fito ta yi magana da kuma tsokaci a dangane da wannan lamari da yake faruwa dangane da waɗanda ake gana wannan azaba. Duba da yanayin tsokacin da ta yi, tsokaci ne na babban furici yayin da ta yi wa shugabannin mukarrar kakaf ɗinsu wankin babban bargo. Duba da yanayin abin ya ɓata mata rai, kamar yadda na kawo muku dalilan abin da ya sa ya ɓata mata rai ɗin, duba da yanayin su musulmi ne da kuma shauran abubuwa waɗanda na gaya muku a baya. Babu shakka wannan lamari ya sa Murja Ibrahim TikTok ta harzuka sosai wajen ganin cewa ta yi wa shugabannin wankin babban bargo ɗin kamar yadda na gaya muku. To amma wannan lamari ne wanda yake ya kasance mutane su kuma suna ganin cewa duba da yanayin ita kanta fitsararriya ce kuma bata iya inganta rayuwarta ba, sai ta shiga shugabanni take cewa su hiryu da kuma sauran abubuwa da sauran maganganu da take a kansu. To ita ma idan har za ta yi magana akan wani, to ta duba yanayin yadda rayuwarta yanzu ta kasance, duba da yanayin ita kanta abar tausayi ce, duba da yanayin abin da ta ɗaukar wa rayuwar ta ta ɗora a turbar wacce bata dace ba, kuma ita ma a matsayinta na musulma har take ganin wasu kuma basu dace ba. To wannan magana mutane suke ta yi, waɗanda ya kasance mu kuma muna ganin cewa babu shakka ita kanta Murja idan dai har kana wani laifi, to ka ga hango laifin wani, to ka iya mai magana akan ya gyara, domin kai ma kana so ƙila Allah ya gyara ka. To mu kuma wannan hangen muke, sai ko kuma masu sauraron mu muke ganin cewa me kuke gani a dangane da wannan lamari da yake faruwa, duba da yanayin cece kucen da ita kanta yanzu Murja take fuskanta bayan da tewa shugabanni wannan barazana ta bijire musu idan dai har ba su gyara abin da suke ba. To ita ma mutane suna ganin cewa ba ta daidai ba, duba da yanayin su kansu kuma mutanen suna ganin cewa su kansu wannan gwamnati ta tasa su a gaba, ta kuma dame su, ta kuma addabe su, ba san ta suke ba. Sai dai ita Murja fa babu ruwanta, ta toshe kunnuwanta daga jin dukkanin wani abu da zai komo bayan abin da ta faɗa wa shugabanni, duba da yanayin dama ta san cewa dole ne za ta fuskanci wannan ƙalubale tunda har ta fito ta ɗaura yaƙi da shugabanni, duk da cewa ta san cewa ba adalci ake ba, kuma su ma talakawan sun riga da sun gama gane gaskiya. To amma ta san hakan ba zai hana a ci zarafinta ba kuma a ci mutuncinta, tunda dai ta san cewa ita ma ta ci mutuncin ne. To amma wannan lamari wasu suna goya wa Murja TikTok baya, duba da yanayin dama ana cewa su Murja ɗin don haka suka samu ɗaukakar domin su faɗa ta je kunnen kowa, duba da yanayin cewa babu wani wanda dama ya kasance fito ya tsokaci sama da jarumi wanda ake kallonsa.
Shi kaɗai ne idan ya yi magana za ka ga waɗanda yake masoyansa ne za su goya mai baya, su kuma gane cewa lallai gaskiya aka faɗa, su kuma ci gaba da mara mai baya a wannan gaskiyar tahi da yake fito ya faɗa. To wannan lamari ne yasa wasu suke ganin cewa Murja TikTok ta yi daidai, dama ta nemi ɗaukakar ta ne don ta faɗi gaskiya, yayin da wasu mutanen suke cewa a'a, ba haka ba ne, ita ma ai ba hanyar da ta dace ta ba, to kuma da bata ba hanyar da ta dace ba ai da ba za ta faɗi gaskiya ba ma har ta zo kunnen wasu, su ma kuma wasun haka suke gani. To wannan dai lamari ne da muka kawo muku kuma sauraron mu, duba da yanayin mu ji ko kuma menene a bakunan ku, me za ku ce dangane da yanayin wannan abu da yake faruwa, wannan yanayin magana ita kuma Murja da ta fito ta yi har ta samu waɗanda suka mai mata da martani na alkhairi da kuma na ba daɗi. Muna jiran ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV, kuma muna godiya a gare ku a bisa tiri-tiri da kuke da mu. Mun gode.